إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwana na cikin wannan kafa a halin Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya wuni lafiya. To, ci gaba da kama bayani da muke a game da yanda waɗannan Turawa na mulkin mallaka suka sayo ƙasashenmu gaba da wannan dambarwa ta yunkurin juyin mulki na Benin, da wannan jirgi da aka kama a gashi da suna Burkina Faso, da duka dai irin ababen da kuke gani yadda Faranshi duka irin abubuwa da take na ta nemi ta kawo hargitsi a cikin ƙasashenmu. To yanzu wannan bidiyo da na tura muku kuna gani, wannan c'est un officier français. Donc officier de l'armée française ne. Donc sai ya huto kuna gani yayi wani jawabi wanda kullum muke jan hankalin mutanen su. Turawan wa'annan su gani suke ba wata alaka da za ta haɗa su da su da baƙaƙe bayan alaka ta mamallaki da wanda ake malka. Bawa da mai gida. Ba kamar sauran ƙasashe ba ne kamar yanzu Rasha da China da Iran waɗanda muke tafiya da su. To su har yanzu gani suke mu ba mu isa ba. Faranshi gani take har yanzu waɗannan ƙasashe da ta ma mulkin mallaka ba wata ƙasa da ta isa a yau ta ce mata kuffan. Tunda su suka rene su, gani suke ko a gobe suna iya su dawo. To wannan shine abin da sojin wannan yake faɗi, ya ce dole ne su yi da hanyar da za su yi su ga su dawo Afirka nan, ba yanda za a yi ce dole sai sun dawo. Tunda yanzu ya ce shine ai daman competition ne suke. Kun ji abin da ya ce, ce competition ne suke. Ya ce on est en compétition, ils sont en compétition avec donc les blocs sud, shine les Russes, la Chine et donc l'Iran. Kenan shine ya ce dole ne kenan su sai sun bi hanyar da suka gani waɗannan ƙasashe na, ya ce les États du Sahel la, ce sai sun ga sun tarwatsa su. To wanda ka ji makiyinka ne iya faɗi maka wannan abin, shi da gaske ke. In ka ga mutum iya faɗin abu, iya faɗin abu, il faut le prendre au sérieux. Kar ka ce a kai kawai ai banza da su. Yanzu mun sha duka shekara 2 ne mu muka yi a cikin wannan abin na tahiyar wannan na gashi refondation kin nan ko révolution. Shekara 2 wani abu ne a game da révolution. Iran har yanzu a cikin révolution suke. Plus de 40 ans har yanzu a cikin révolution suke. Har yanzu abubuwansu na aƙidar su da yanda suke tahiyar da mulkin su da mutane wanda suke cikin mulkin. Shi yasa wannan tahiyar da ake duka wannan ma abin da gashi da suna wannan da aka yi conseil consultatif na refondation. To duka yanzu a cikin nazare-nazare ne za a yi ta yanda za a yi a gani an yi gimshikai wanda za su tsaye da wannan révolution kin. Dole ne il faut qu'on crée des guides de cette révolution. Sai an samu des guides, des structures wanda za su riƙa koya ma mutane ya ake révolution. Kun gane? Parce que Iran kun ga duka da suka yi wannan révolution kin, ça a pris des années, mais duka sai da suka yi organisation, suka gyaggyara ababe, ga sojoji na révolution, ga majalisa ta wannan, ga ta dattawa na révolution, ga na kaza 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 na révolution, malumai na révolution, kaza na révolution, komi ne. Lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo, sai da aka sake komi Iran. Lokacin da aka kori Muhammad Reza Pahlavi, wanda lokacin nan shine shugaban ƙasar Iran, kuma shi koran karnan abin ne Amurka ne. Da da Ingila yake alaka, daga baya ya rabu da Ingila ya koma tare da Amurka. To shi ya gaji uban shi ne, da kamar sarauta ce ake yi, shine ake ce ma Shah. In an ce le Shah d'Iran, kamar ka ce wani Najashi ne ko ka ce wani Fir'auna, duka kambe ne na sarauta. Fir'auna, an ce Fir'auna ai kamar Fir'auna kamar sarauta ce ta Misira.
Shine Fir'auna. To amma mu yanzu daga an ce Fir'auna, wanda suka yi da Annabi Musa muke gani, fir'aunoni da dama ne, Pharaon. To kamar hakan gani an ce Najashi, Najashi sarauta ce ta gatar suna Habasha, Ethiopia. To kamar haka ne ma ko a nan Afirka a ce sarki, ko a ce waziri, ko a ce yan su da su ne, gashi nan dai. Wannan example ne, misali ne nake baku. To da suka zo revolution kin nan, suka tafi da wannan masarautar ta sha. Yanzu da aka zo, sai da aka girka gimshikai na revolution, aka koya ma mutane, aka faɗakar da mutane, aka ci gaba da wannan gimshiki na revolution, ga yadda ake tahiyar revolution. To dole ne il faut encadrer une révolution. Une révolution, a san ina ne aka sa gaba, a san menene gimshikan ita revolution kin, a yi kundin tsari na revolution. Kenan mu yanzu ko stade embryonnaire ma, yanzu dai a ɗauka dai a stade embryonnaire muke mu Niger, tunda har yanzu ba a yi manyan gimshikai ba na revolution wanda mutane za su san ga cikin abin da suke a cikin revolution. Akwai dokoki na revolution wanda in mutum ya yi abubuwa, ga hukunci da zai haushi a na revolution, hukuncin kisa da wani mi kamar trahison, ka yi trahir kin ƙasar ka ko ka haɗa kai kai kaza. Duk wannan sai an kawo su a cikin kundin tsari na revolution. Kuna ganewa? To yanzu wannan kun ji abin da shi wannan l'officier français là abin da ya faɗi, ya ce ils sont en compétition avec les Russes et donc kenan dole ne yanzu ko da 'yan Ukraine ne, ko da Laraba, ko da suwaye, sai sun haɗa kai sun zo sun ka hargitsi a Sahel. Yanzu kun ji ita wannan journalist kin, donc abin ne magana da take, ta ce to yanzu ta ce dole sai sun sake salo na yaƙi, tunda yanzu c'est une guerre informationnelle. Ta ce yanzu ana nan yanzu, surtout dans les pays de l'AES là, ana cin su a bisa kan guerre informationnelle, saboda ta ce c'est dans les langues locales yawanci mutane suke fashin baki, kamar irin wanda muke yi, iya musu ɓanna da yawa, saboda mutanen mu Hausa suke ji, babu ruwansu. Yanzu inda da Faransai ne ake yi, da ba za mu ci wannan yaƙin ba hakan ga sosai, parce que jiya an musu wankin kwakwale a game da harshen Faranshi da sauransu. To yanzu harshen Faranshi ma muna so mu tai da shi. Kun gani kenan, yau in muka tafi da harshen Faranshi ma, shikenan, wani abu na fawa na Faranshi ya kare, c'est fini, parce que déjà da wanda muna amfani da harshen su ne kenan suke samu nos intellectuels là suna amfani da su kwa. To yanzu in a harshen Faranshi ma aka tai da shi, duk wa'annan nos soi-disant intellectuels là sun kare wani tasiri ko a bisa kan komi. Duk da yake kamar na ce muku, Niger yanzu on n'a même pas ces intellectuels là qui sortent sur la toile, wanda suke hayowa sama wani yanar gizo ko su hayo bisa kan abin ne su zo su riƙa faɗakarwa, babu yariye. Ka gaya mu wani docteur ko wani professeur na Niger da ka gan shi wani ya ba da wani conference ko ya hau wani yanar gizo ko wani Facebook ko TikTok ya zo ya ka ina analyse géopolitique, géostratégique, ya pas au Niger. In ka ɗauka Mali kana ɗan samu, Burkina kana ɗan samu, amma a Niger sai zero, babu. Ka bar su kawai da hayaniyar su a saman Facebook, a yi rubuce-rubuce, wane ne kawai, a yi wani dogon shahi, a shiga WhatsApp a riƙa wani shirme na wani abin ne, en tant qu'intellectuel, en tant que waye, kaza kaza. Shi kaɗan abin da kawai intellectuel kin Niger ya sani. To yanzu wannan guerre informationnelle, horon shi da kanta yanzu kun ji wannan journalist kin tace abin da ke ba su wahala, tace sai a langue locale ake fashin baki. Yanzu ana gwada musu ke France ga muguntar da France ta ma Niger, kamar yadda kuma shugaban kasa in ya huto. Me yasa yanzu Tchiani yau jiya suke son shi a Niger? Saboda Hausa yake yi kamar Tanja. Ku gane kenan, harshen mu, duk wanda yake yi abu da harshen shi ya yi impact kin population. Amma ka zo kai ta wancan yan siyasa da suke zuwa su zo en français, wani sai an rubuta mishi ma ya zo karanta wani discours kin shi da wani wane ne kaza kaza, bai impact kin population kin mu. Me a yau da yake da Hausa ne Général d'armée Abdulrahman Tiani yake yi ko da Zabarmanci, me yasa da yake duk tare da aka yi da fifi, me yasa ake son Tanja? Tanja ai duk saƙon shi da yake yi da Hausa yake yi, babu ruwan shi da ya zo muku wani dogon wani Turanci ko wani kaza kaza. No, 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 abin da ya san yan ƙasar shi suka sani. To wannan shi ita ce, shine wannan journaliste française kin tace yanzu abin da yake ba su wahala, tace c'est les analystes donc qui font des analyses donc en langue locale. Tace su suke ba su wahala, su suka sa yanzu aka tsani horon shi. Donc voilà, kuma su yanzu bu san da za su yi langue locale kin, za su koma saya ne za su yi wanda za su saya da Hausa su zo su riƙa musu, ko su saya da Zabarmanci a zo a riƙa musu. Tace dai en tout cas yanzu abin da yake ba su wahala, abin da suka sani, analyse kin da ake yanzu sai a langue locale. Waɗannan les langues locales la su ne yanzu suka sa mutane suka yi éveillé, suka gane abin da ake ciki, yanzu suka tashi suke kama ma waɗannan gwamnatoci na Sahel. Abin da ta faɗi kenan ita wannan nasarar kenan. Kun gani kenan, wannan abin da ake fafutukar da ake gwagwarmayar da ake yi da harshen Hausa shi ne ke ba nasaru wahala. Yanzu in ka ɗauka matasan mu jiya a saman TikTok, Allah saka musu da alkhairi, 'yan Libya suna ƙoƙari, sun yi intellectual kin Niger da yawa, tunda intellectual kin Niger ba su da wani amfani, kawai ka farsa kamar da su da kuti. Su yayin siyasa sun sani an ce siyasa ne, donc ils vont venir faire des discours en français, parler beau français, après an tashi a ce a celui qui est le ministre, celui qui est ceci, cela. Su za ɗauka a ba duk wani matsayi, za a ce a su ne 'yan takarda, su ne masu ilimi, su ne 'yan boko. To su suka mai da ƙasar baya shekara 60, duk su ne suke ci gaba da abin ne mulki a Niger. Kuma Duk wannan bokon da suka karanta da horon shi da wani waye, ba abin da ya kama Nijar na sauyi. Inci guda Nijar bata ci gaba ba. Babu sauyi ko guda. Paske menene? Abin da turawan suka rubuta musu a takarda shine suke cewa bari su zo su yi appliquer. Yau me yasa suke yaƙa sojoji, suna cewa sai an maido musu démocratie? Paske abin da aka koya musu a l'école ne, babu wani ɗan système na gashi da suna de gouvernance wanda yake démocratie. Kenan dole ne sai an dawo démocratie, c'est le meilleur système pour eux, parce que c'est ce qu'ils ont appris à l'école. Abin da suka koya ne a l'école, abin da muka koya ne a l'école. Don kenan gani yau kai dan boko za ka yi le meilleur système, c'est le système démocratique. Or que ba système kin nan, abin da ake cewa démocratie, les gens ils confondent la démocratie et les élections. Yanzu abin da ake a Niger shine démocratie. 'Yan ƙasa su suke son Tchiani. 'Yan ƙasa yanzu kamar su ne suka ce sun amanna 100 saman 100. Kuma yanzu duk abin da shugaban ƙasa zai yi da abin da 'yan CNSP za su yi, sai sun huddo tsari. Gashi ne yanzu da aka wannan conseil consultatif na refondation kin, duk dan a ga abin da 'yan ƙasa suke so. Kenan duk wanda ake tura a cikin wannan majalisi, za ku je ne koken 'yan ƙasa ne za ku shi ga abin da kuke damun karkarar wannan tawa, garin wannan nawa, ba kamar irin wancan député kin ba wanda muka yi a baya, wanda za a zo a zaɓe ka député, in ka zo sai shekara 5 za a yi zaɓe ka dawo, babu ruwanka da constituency kinka waɗanda suka zaɓe ka. To a yau waye kai muke duka, muna waye ma 'yan ƙasa kai su san hakkin su a game da gwamnati, gwamnati ita kuma ta san voilà ita ma responsabilité kinta a bisa kan 'yan ƙasarta, 'yan ƙasa kuma hallo ga droit kinsu, ga devoir kinsu. To haka ne muke kwatanta ma yanda za a tsara ɗan ƙasa, kuma ɗan ƙasa na révolution. Révolution, an ce révolution, ƙasalka in baka tashi ba ƙasar za ta watse, za ka rasa ƙasa. Wannan yaƙi ne na ƙasa, ba yaƙi ba ne na gwamnati kaɗai, ba yaƙi ba ne na shugaban ƙasa, na kowa ne wannan yaƙi a cikin révolution kin nan. Shi yasa da yawa suka shigo ciki waɗanda a can babu ruwansu da harkar siyasa. Kamar ni a can baya na gaya muku, na san 'yan siyasa manyan gingima gingiman na Nijar, na zamana da su kuma na san su, kuma diya sun san wannan muryar tawa. Amma kaga ban taɓa ba shiga in ba da kaina in yi corps et âme kamar yanzu wannan juyin mulki da aka yi, na shigo nake ba da gudunmuwata a game da tahiyar wannan ƙasa. To wannan shine ababen da muke so ku gane. Wannan guerre informationnelle kin ita ce take na yanzu gaba horon shi wahala, surtout da yake suka ce a langue locale ake yi yanzu. Yawanci a Niger ba su da wanda suke wani abu na en français sai Facebook. Facebook bai impacté ke yan Niger. Facebook duk wannan rubuce-rubuce da kuke, yan Niger bai sha musu ba kai. Duk wannan abu da kuke rubuta a WhatsApp, in dai écrit ne za ka yi, ça va pas impacter donc nos populations. Il faut sortir parler. A lokacin za ka yi écho mutane su sani, amma dan ka zo ka rubuta wani shahin ka, mutane wani za su samu dama su karanta wani dogon shahin naka da kai? To kuma 'yan kasan mu 80% ba su iya faransai ba. To shi yasa nace dacen da muka yi a Niger, sa'ad da muka yi a Niger, da Niger wannan harshen turanci bai yi tasiri ba, faransai ba ta yi tasiri ba dan nos maisons, in ba wanda suka yi l'école ba. Me in ka ɗauka ƙasashen gwara, faransai ko a gida ko wanda bai ta yi l'école ya iya faransai. Za ka zo kai faransai da a kasuwa a ina ne. Amma yanzu a ƙasashen mu, in ba dan boko ba ko wani mi, no, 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 mutane a gidajensu ba a faransai. Donc voilà, ai shine ai daga baya ma har aka so daga baya a tilasa mu a lokacin nan a l'école ma a ce dole symbole in kawai da faransai za ka yi. To mu a l'école ma da yawa da aka tashi ma kawai Hausa ake yi, mutane kawai Hausa suke. Kawai in an shiga classe ne za a yi faransai kin. Ya aka yi introduce kin wannan système kin a na symbole, sai a ce to gashi nan, in ka saki kai Hausa to shikenan za a yi punir kinka. To wannan kun ga duka sai tele système na Banque Mondiale da sauransu da na France da wani dan a sa kawai mu zamana bayu, harshen mu mu tahi da shi, in ya so ya kasance sun bautar da mu da kyau. To yanzu kun ji ita wannan malama abin da ta faɗi, wannan journaliste kin française kin nan, kun ji abin da ta ce, abin da ke ba su wahala a cikin wannan guerre informationnelle kin, sai ke dan les États du Sahel yawanci duka les journalistes yanzu sun sake ba sa yi da français, kawai da langue locale suke yi. Kuma yanzu sun waye ma 'yan ƙasa kai, 'yan ƙasar sun gane ina aka dosa. Shi ne yake ba su wahala. To ya za su yi? Ta ce kamar yanzu su samu wanda za su riƙa nuna su ce a gashi Faransa ta yi goudron, gashi France ita ta yi financer kin artiste kinku, gashi France ita ta muku stade, gashi France ita ta muku wane ne, wa'annan association kin France take financer kin su, yanzu babu ONG a rihi, ya za su yi? Wannan shine matsalar da take kuɗi, babu ONG a rihi ONG. Yanzu daga lokacin nan menene shi wancan shugabannin ƙasa na démocratie suke cewa? Ba yaban France ba suke yi, ba yaban France ba suke ba haka ba. Bazoum ya ce France ita ta muku daban wannan tronçon kin ko ina ne, daga ina, daga Dosso zuwa ina ne. Ta ce qui a fait ce goudron là? Bazoum ya ce c'est la France. Ya ce qui paye vos salaires? Ya ce c'est la France. Ko ba haka ba? Ya ce ku da salaire kin kuma ba ku iya biya Niger, France take biya muku, kuma a yanzu za ku je ku ce wai a wai za ku je ku yi tahiya ba da Faranshi. Ya ce ai ba zai yi ba ku yi tahiya ban da Faranshi. Ya ce kuma uranium kinmu da Faranshi take saya, ce dan tausayin mu ne suke ji. To kun ga irin les genres de président wanda France take so tubus.
To haka take so, in dai ka zama haka, to tu es le meilleur président. Shi yasa suka ce Bazoum, suka ce pour eux c'est le meilleur président du Niger. Il est démocratiquement élu. Kuma sun san il n'est pas démocratiquement élu, wani est démocratiquement élu. Ils savent très bien plus que tout un chacun que Bazoum n'a pas été élu démocratiquement. France ta yi kowa sani. To kun ga yanda ake yawo da hankalin mutane, yanda ake yawo da hankalin mutane. To Bazoum ya zo iya éloge cikin France. Duk journaliste français in suka tsaya gaban journaliste français, har karkarwa suke yi, har karkarwa irin shugabannin mu suke dukansu. Wayannan wanda suka huce yan demokradiyya, dukansu in suka zama kuɗi ba ga interview kin gaban nasara, daga sun ga nasara sun fara karkarwa rap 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 rap, iya musu question piège sai su fada. To Allah ka samu dace. Donc voilà, guerre informationnelle a yanzu France muna bata kashi saboda menene? A langue locale muke yi. Kuma langue locale kine tous nos intellectuels ma da saura duka su ma duk in kana da wani dan sanin ka, kamar yanzu a ce kana da yan savoir en histoire ou bien en géopolitique, en géostratégie, les gens ils font ça en Hausa. Kenan sai ka fayyace ma mutane da Hausa ga abin da hwaki, ga enjeu kin da muke ciki, ga kaza ga kaza, wanda yake kauye ma iya ji. Yanzu wannan fashin bakin da nake, duk inda yake kauye a Niger ya kai cikin clé USB, waɗannan mutane za su sa, sai a je a tara 'yan ƙauyen a sa su saurara da kyau su ji ga yanda ƙasar take ciki, ga shi wannan shine ake cewa géopolitique, wannan shine géostratégie. To in ka zo kai en français, waye zai saurare ka? Mutane nawa za ka yi impacter? Mutane nawa za su san aibi na horon shi? Nawa za su sani? Télé mutane ba kallon ta ba suke yanzu. Déjà ils n'ont pas le temps na su kalli télé, wani dogon débat da za a yi, mutane ba su da temps. Yanzu mutane abin da suke kallo suke shurare shine wani YouTube, wani TikTok, dan abu kamar yanzu in ko da Afirka mu farka in ya kai 1h30, Habibu sai ya ciccira shi, sai ya maida shi 7 minutes, 8 minutes, et so après il peut partager ça dans le groupe. To haka ne. Kuma yanzu akwai 'yan gwagwarmaya diya a cikin wannan group kin wanda da yawa suna taimaka mini, kamar yadda na gaya muku, ga wannan Alhaji Mansur na Saudi Arabia, ga su wannan Mamman Bashir Haru Jibo, ga sunan su Abdul Nasir Saidu, ga sunan dai 'yan gwagwarmaya da dama a cikin group kin. To kuma waɗannan kun gani suna ƙoƙari, kuma su ma suna hutowa suna muhawara iri-iri ko a can Nijar kin, kamar Abdul Nasir kuna ganin shi iya hutowa Canal 3, iya hutowa ina, iya hutowa ina, muhawara wadata ina ne, duka ana gayyata su suna zuwa dukan su, ga sunan kamar yadda abin da su Nuhu Arzika suke yi. Nuhu Arzika yanzu ba ya cikin conseil consultatif kin ba, ya hana shi ya zo ya gwagwarmayar. To amma kakka sa akan ka da wani an baka wani position na minister wani waye, ba za ka ci gaba da gwagwarmayar ka. Ça n'a pas de sens. Nan ga a États-Unis muke, les sénateurs, les représentatifs na House, même les présidents iya zuwa yayi campagne, iya hutuwa télé ya zo ya fashin baki yayi bayani. Amma mu Afirka babu haka. Yanzu in ka ɗauka yanzu a Niger, wane ne zai ci gaba kullun ya riƙa ka shugaban kasa ne? Shi kadai ne lokaci zuwa lokaci zai huto duka ya ga situation kin pays, ya ka analyse géopolitique, géostratégique. Tous les ministres doivent faire pareil. Duka a ministère kinka da kake, in na justice ne ka zo, ko da ɗaya ne somuwa par mois, ko da ɗaya ne par mois, ka zo ka fayyace abubuwa na doka na kaza. In kai an ce na communication ne, ka zo harkar communication ya ake a janyo hankalin kasa da Hausan da Zabarmanci da kaza, duka haka ake. In kai na menene, duk abin da aka baka yanzu révolution miki ba ministrori bane irin na démocratie wanda kawai a zamana ne ake kawai shikenan, ya ce a wani conseil des ministres aka kare, kuma daga baya sai a zo a zamana in so kawai a cikin bureau shikenan, babu komai, babu ka zo sur le plateau ka zo kai édifier kin peuple kinka ga abin da ake cikin. Révolution muke ciki yanzu. Duk wanda yake a cikin tahiyar ta gwamnati duka dole ne kowa sai ya tashi gwagwarmayar wannan, sai ka yi iya gwargwadon ka, ba kwanci ba za a yi, kowa sai ya tashi ya yi gwagwarmayar nan, quelle que soit la position que tu occupes. Kenan sai ka tashi wannan gwagwarmayar nan duka ne za mu yi ta, a lokacin za mu ci nasara. To Allah ka samu dace. To dan uwa, merci donc pour le partage. Me abin da yake hodi, ai ba yau ba nake gaya muku, nake ce muku yaƙin Rasha da Ukraine ne ake so a maido Africa, amma maido shi yanzu, amma maido shi. Cette guerre russo-ukrainienne est déjà en Afrique. Vous vous souvenez donc avec l'attaque de Tinzawaten, non? Hein? Lokacin da aka yi attaque na Tinzawaten, mine ne? Ai c'est les Ukrainiens su suka taimaka ma 'yan ta'adda, su da 'yan ta'adda ne suka yi attaque kin don ka su 'yan fama kin da 'yan a lokacin ina gani waɗannan kin soldat kin na Rasha kwa. To don ka ku tuna ku gani can tun lokacin nan ai Ukraine ta fara shiga tare da terrorist suna yaƙi, attaque kin Tinzawaten, kuna tuni? To kuma yanzu Ukraine tana da ambassade har nawa a nan duka a kewaye da AES. Suna da ambassade a Mauritania, suna da ambassade a Senegal, suna da ambassade a Cote d'Ivoire. Encercler mu ne suke, suna nan ga encercler kin les États de l'AES ne. Me yasa kullum muke ihu muke cewa 'yan Afirka su tashi yaƙi? Ba mu fara shi ba. Na ce muku on n'a même pas commencé cette guerre là.
Comme l'a dit donc le capitaine Ibrahim Traoré, donc qu'on se prépare à une guerre de très haute intensité. Et il a raison. Shi ya san menene yake gabanmu, ya sani. Kuma shugaban kasa Général d'armée Abdurrahman Tiani, wannan sortie kin dai, duk inda ya tsaya sai ya ja hankalinmu cewa wani dogon yaƙi ne wanda ba yanzu ba zai ƙare. Don haka mu ɗar ɗamaral mu. Kuma shi yasa mu ma da muke fashin baki, muke muku irin fashin baki na révolution. Maganar da muke ita kaɗai ta isa ta sa mutum ya shiga cikin taitayin shi, saboda abu ne wanda ba wasa ba ne, wallahi ba wasa ba ne. Su sun rantse ne sai sun dawo, mu mun rantse kuma ba za su dawo ba. C'est une guerre existentielle, c'est une guerre de décolonisation. L'Afrique n'a jamais été décolonisée. J'ai eu à le dire à maintes reprises. Na yi ta haɗi muku. To dan mu tashi mu kama jikinmu, wanda suke barci su tashi. Yanzu kun ga abin Benin na gaya muku, duk wannan yanzu abubuwan da ake, harin da ake, AES ne ake kai ma hari, kasashenmu ne ake kai ma hari. Wannan jirgi na Najeriya da aka kama a Burkina, duka waɗansu maganganu ne, tunda a yanzu 'yan AES suna na suna bincike a game da jirgin nan, tunda Najeriya yanzu horon shi ce. Na'urorin Najeriya ma yanzu gaba ɗayansu dukansu France ta sa abubuwanta na espionage, saboda Tinubu yanzu horon shi ne. Zancen Najeriya ma yanzu ba babu ruwan shi da Najeriya Tinubu. To sai dai 'yan Najeriya wannan ya zama zancen su. In suna so su riƙe abinsu, su yi duk abin da suke so da Tinubu, ya zama zancen su. Mai mu dai fitinar ta tsaya a can gurin su. Kuma amma fitinar ai tura su ne ake. Ai nasaru ya aka yi lokacin ma da aka zo aka mu colonisation, mine ne? Ai an ɗauko da soldat wannan gashi da suna a Africain ne suka je suka yi ta ba Africain kashi. Su ne wanda ake ce ma les tirailleurs sénégalais. Les tirailleurs sénégalais kin nan duka su ne aka babbaza a Damagaran a ina. Su waye suka kalli Si le Cavalier? Akwai film da aka yi lokacin nan, pénétration coloniale a nan Damagaran, tunda a lokacin nan ai Zinder ita ce kamar capitale, ita ce capitale kin Niger kafin ai transférer kinta en 1926 a maida ta Niamey. Si le Cavalier, in kun kalla troupe kin Yazi Dogo da mariganyiya Zalika Sule, Hajiya Zalika Sule, Allah ji karanta, a da su wannan Rakiya Kasa, su abin ne ita ma Allah ji karanta, duka dai wannan troupe ta Zinder. Si le Cavalier, ba kun ga da aka yi yanda suka yi ta ba mutane kashi hal a kasuwa, a zo a yi ƙwace, a yi kaza, kuma a ɗauki matarka a gabanka a tafi aje a abin ne, a je a nemi matarka a gabanka. Abin da aka mu ne pénétration coloniale. Kuma su ma tirailleurs sénégalais kinan sojoji ne na Afirka da dama, amma na Senegal sun yi yawa. Me yasa a yau Senegal, na ce muku ku bar zancen Senegal da Cote d'Ivoire, wannan su yanzu déjà wankin kwakwalen da horon shi ta musu, c'est le meilleur élève de la France en Afrique, Senegal da Cote d'Ivoire. Kun gani, su wannan zai wahala su shiga linkin panafricaniste, zai wahala a kusa kusan wannan. Duk wani discours da su wani Sonko, su wani Faye za su muku, na ce muku waɗannan sai da rigolo. Ni zancen Senegal ma ku bar mini shi. Na riga na karance su, na zamana da Senegalais, na san da Senegalais suke, na zamana da su, na san Senegalais, na san kwakwalwar Senegalais. Ha ta don ka wannan shine bala'in yanzu da yake fuskanto mu Afirka, da na ce muku mu tashi daga barci. Wannan guerre kin Ukraine tuni an kawo ta Afrique mana, tunda déjà Zelensky, il est en train de perdre lamentablement là-bas, et la France maintenant, donc elle est secouée par une crise économique, l'Europe aussi. Saboda mi? Daman saboda France mine ne, ba ita ba take ba su uranium da wani mi. Yanzu babu uranium. Wannan uranium kin ba karamar harka bace fa, ba karamar harka bace uranium. Ba France kaɗai ba, har Union européenne iya impacté kinsu. Kenan ils vont aider la France pour venir nous déstabiliser. Kenan dole sai mun tashi da kanmu. Wannan combat ne muka ɗauko, ba ƙarami ba. Abinda da shugaban ƙasa ce mun mari aljannu ba ɗaya ba. Wannan magana ce yake muku, ku gane. Yaƙi ho wallahi ba a fara shi ba, ina gaya muku, wallahi ba mu fara ba wannan yaƙi. Wannan révolution aka ce ko, to révolution dama mutane diya za su mutu a cikin révolution. Ku ɗarma ɗamarar ku, maganar da nake muku, wallahi mutanen nan suna kewaye da mu. Mu tashi ga addu'a. Wannan ɗan Benin kin da ya tashi yayi wannan magana da ya yi daidai, ya yi shi da harshen su na Fon, na Beninois wanda suke ganewa, ya yi shi en français. To haka ne, yan Benin kin su suka yi barci, yanzu gashi nan an zo, yanzu gashi nan za a bata musu ƙasa, a maido musu duka force kin OTAN da saura a kawo kawai saboda a yi sauver kin Talon. Ƙarya ce. Il faut vous demander, c'est à cause de Talon ils vont faire ça? Non, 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 non. Wannan hari ne suke kai ma ƙasashen AES gadan gadan. Babu yanzu zancen Talon, sun bar shi. Yanzu duka stratagème kin da ake nan ana kulla yanda za a yi aje a yi déstabiliser kin AES ne. Wallahi sun matallahi. Don mu tashi daga barci. L'heure est très grave, wallahi mu tashi daga barci.
Mu tashi daga barci. Wannan jirgi da ya tafi duka c'est un avion espion, don su je su yi espionner kin su gani, su yi tester kin abubuwan su na system kin su na satellitaire kin su ko insu abubuwa dai duka dai su gani inda gaske ne IS kin nan kaza kaza, ko kuma su samo dai waɗansu abubuwa. Yanzu dai ana nan dai ana bincike a gani menene kai shi. Ba batan kai ba ne ai, babu wani error, babu wani batan kai ai. Kuma yanzu horon shi za ta zo ta sa ku kuce ku tirar Senegal haka suka yi, baƙaƙe ne suka yi ta kashe baƙaƙe fa. Kawai wani sari guda uku ne kawai zai ɗauki troupeau na baƙaƙe, sai ya samu baƙaƙe troupeau guda kamar mutum 1000. Kawai ɗan nasara kawai guda uku sai ga sun jagorance su. To da Allah, wani irin mutane ne? Dan me nasara ba zai ce ba mu dabbobi ne? Ku kalli Sile Cavalier wannan film kin, ku san da nasara ko gobe suna iya recoloniser kin mu saboda kwakwalen 'yan Afirka kawai sai a hankali. Kenan si aujourd'hui les blancs ils disent que les noirs on est des sous-hommes, qu'on doit donc vraiment on doit l'accepter, parce que je ne peux pas concevoir cela. Mutanen da suka yi muka yi esclavage baƙaƙe pendant 600 ans, à peu près 200 ans na colonisation, kuma mun tahi lakwal su, kuma har yanzu zaka ga wanda suke défendre kin nasaru wanda suka je suka yi lakwal ne. Dole ne muka ce wannan system kin daman dole ne éducatif sai an yi wannan kin shi kwa sai an hudda shi kwata kwata. Duk wani abu na horon shi sai an cire mu shi daga tsari, saboda mu samu une génération wanda za su zo, les futurs Nigériens, waɗanda vraiment su kasance sun kasance da révolutionnaire kuma anti français da sauransu. Mais amma yanzu wannan yan boko namu, yan waye kaza kaza, duka irin génération kin mu, génération post indépendance, c'est une génération ratée, c'est une génération wanda duk yanda zaka yi da shaki sai ya ci ciyawa. To Allah kiyaye. Donc vraiment qu'on fasse très attention vraiment, sinon l'heure est très grave. Mutanen nan suna encercler mu. Wallahi mu tashi daga barci. Wallahi wannan yanzu za su yi ɗauki astuce da sunan aje a daƙile juyin mulki a Benin, kuma hallo duk su zo su yi infiltrate kin ƙasashen mu, ko su zo 'yan ta'adda su ƙara renforcer kin su da sauransu. To 'yan ƙasashen mu, nos présidents, na san su ba yau ba, dama ils sont alertés, sun san abin da ke gaban su. 'Yan ƙasa, mu ku muke jan hankalinku. Wallahi ku tashi ku kama ma shugabanninku. Duk wani abu da zai ka fitina na rabe-raben kai a cikin gida, wallahi bai taso ba, saboda wannan c'est une guerre existentielle. Kamar yadda nake ga muku, c'est une guerre existentielle. Barawo ya rantse, mai kaya ya rantse, to wane ne zai hwasa da ƙasar mu a ce ba za mu zamana ba lahiya? To dole he mun zamana lahiya. Kuma su wa'annan nasarun wa'annan in yakan mu za su yi, on est prêt, sai dai a kashe tsohuwa saman daudawata. Don haka wallahi l'heure est très grave. Na gaya muku a hilin Afirka mu farka satin wannan na yi ta fitowa ina jan hankali saboda ababen da muke gani ne suke tunkaro mu. Wallahi mu tashi, mu tashi, barci ba namu ba ne. To Allah kama mu. Wannan abin da ya faɗi haka ne, yan Benin su tashi da kansu. Ya za a yi in ba mutane wanda ba san ba ma menene ma, ba san ciwon kansu ba, ya za ku yarda wai wata ƙasa ta zo ta kawo muku hari da sunan wai ta zo ta kuɓutar da wani président? Shi kadai ne Béninois? Combien de Béninois ont été tués? Combien de soldats béninois sont tombés? Da aka tahi aka tura, ba CEDEAO bace, c'est la France qui les a massacrés, c'est pas la CEDEAO. L'armée nigérienne, c'est une armée incapable maintenant. Ba wani abu yanzu sojojin Nigeria za su iya ma sojojin Benin, c'est la France. Kuma babu wani zancen sojoji da aka kawo daga wani Cote d'Ivoire, daga wani, c'est les mêmes soldats qui sont donc sur le territoire béninois, ce sont eux qui ont fait cette opération là. Su ne waɗanda suke fen jariki ne da wani mi. An ce a kawo wasu daga Cote d'Ivoire, wai daga Cote d'Ivoire suka zo, ƙarya ce, na Benin kin dai ne. Ce sont eux. Su waye za ku rena ma wayo? To amma tunda c'est une guerre informationnelle, su abin da suke so narratif kin su za su ba da, mu kuma mu ga muku ga narratif kin ƙarya ce. Ces militaires là, l'armée française est déjà au Burkina. Mais pourquoi ils vont faire appel à des militaires qui sont de l'autre côté de la Côte d'Ivoire? Non. Wanda suka yi intervenir, wanda dai suke nan zamanin ne a cikin Benin, wanda kullun shugaban kasa ke faɗi, yake cewa ga sunan, ya ce dix déploiement suka yi, iya kilgawa tun lokacin da suka fara déploiement kinsu ya kai c'est le dixième suka yi a lokacin da shugaban kasa ke magana a frontière kin Gaya. Ha duka kuma hallo mouvement kinsu suna da shi, sun sani. Ana gaya muku ji kuke a ba haka ba ne. To yanzu mi kuka ce? Ina yanzu suke nos détracteurs là sur les réseaux sociaux, wanda a duk lokacin da aka yi magana kuce Faranshi ne, Faranshi ne, Benin a buɗe frontière kinta, an ki buɗe, ba a buɗe ba frontière kin Benin. To kun gani yanzu abin da ake gaya muku, frontière kin Benin kinan da aka rihe ta shine alheri gare mu. Kuma a yanzu kun ga Benin kin da suke so su ya mutsa Benin kin, in suka ya mutsa Benin kenan, daga nan za su samu hanya su shigo mu. Me yasa aka rihe frontière kin Benin kin? Ai sun sani les deux ans là sun yi ta nema ta ga hanyar Benin inda a buɗe take, da sun yi abin da suka yi na plan su, Allah bai ba su sa'a ba. To shine suka kai sun gaji, Tun da frontière kin an ki buɗe ta, bari yanzu ko ma kakani mu samu wata dama mu shigo daga Benin kin, mu shiga Burkina, mu shiga Niger. Abin da ke faruwa ne, ku tashi da kanku, mu tashi da kanmu 'yan Niger. Wallahi summa tallahi, yaƙin nan na ga muku ba mu fara shi ba. Kullum ina ƙara jaddada muku, aka ce la répétition est pédagogique. Aka ce in kunne ji, gangan jiki ya tsira. Un homme averti en vaut plusieurs. Ku tashi, cette guerre là on n'a même pas commencé. Kenan wallahi ku tashi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ci gaba da addu'a, mu sa ƙasashen mu addu'a, mu sa shugabannin mu addu'a, Allah ya kare su. Allah madaukakin sarki ya kumyata France da ita da abakanta, waɗannan shugabanni annamimai azzalumai na Afirka. Allah ya walakanta su, Allah ya kaskanta su. 'Yan Afirka, mu tashi mu kama jikinmu. Wannan mutanen su mu ne abincinsu, mu kuma babu yanda za a yi mu tsaya mu kasance abincinsu. Yunwa ta kama su, sun rantse ta hanyar da za su yi horon shi, ta rantse ne hita sai ta ga ta déstabiliser kinmu. Shi yasa kullum muke jan hankalinku, a ce France, a ce muku ga makiyar ku ce. Ba kun ji ba yanzu ita wancan journalist da na sa muku ta ce yanzu déjà an sa sentiment anti français a cikin ƙasashen AES. Ta ce kuma duka fashin baki da ake yi sai dans les langues locales. Shi yasa yanzu ake na ake cin su da yaki. Su ma ya za su yi? Eske su ma ba za su nemi wanda suke analyse a langue locale su taimaka ma horon shi, su riƙa nuna a gara a maido horon shi, gara ai kaza, kamar da suke da a cikin bargurbu na ƙasashen mu wanda suke a Facebook? To Facebook bai tasiri, su ma sun gane nasarin, suka gane, suka ce wannan yan Facebook da wani waye bisa tasiri me, waɗanda suke les analyses dans les langues là su suke nan ga ji musu ciwo, parce que c'est une guerre communicationnelle. To wannan abin da muke yin wannan shine ke ba su wahala, tunda sun gane yanzu dai gashi nan da yawa sentiment anti français ne dans les pays de l'AES, mutane da yawa sun tsane su. To Allah ka sa mu dace. Amma wallahi ku tashi, yanda shugaban kasa ce mu shirya ma dogon yaƙi, haka Ibrahim Traore hudi tun da aka yi wannan abubuwa na ce muku to fa wannan c'est une guerre de décolonisation. Ba a taɓa samun incin kai kawai tubus ba a yi yaƙi ba ko ba a yi gwagwarmaya ba. Dole ƙarshen ta a cikin tahiyar wannan sai wa'insu sun rasa ransu in muna so ƙasar mu ta riƙe kimarta da darajarta. Ba wata ƙasa da kuka ga a duniya ta ci gaba ba ta yi yaƙi ba, sai da ta yi gwagwarmaya. Su Iran kin wannan kun ga révolution 40 ans, plus de 40 ans har yanzu a cikin révolution suke. Ku gane me ake ce ma révolution. Dole sai mun yi da guide de révolution wanda za su nuna ma mutane ga yanda ake révolution. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah kare ƙasashen mu. Afuwan, kun san in ina magana wata ran vraiment y a l'effet de l'émotion, ka faɗi wata ƙasa sai ka yi erreur, sai ka faɗi wannan. Da na ce sojojin su, na ce ko suna Burkina, a'a, suna Benin. Suna Benin. Don kenan sojojin su déjà à maintes reprises président ya huto ya ga mu, ya ce gashi nan duka localisation kin su an gwada mu ga inda suke, suna wajen kusan aéroport kin Turu, suna Pendjari, suna gata da suna parc na W da sauransu. Duka su ne nan suka tsaya suka yi repositionner. Da aka kore su, me yasa suka dawo Benin kin? Parce que Benin vraiment c'est une position stratégique pour déstabiliser les États de l'AES. Shi yasa suka dawo. Kenan mun zo sai mun ƙara dawowa ne, mun zo bakin ƙofar gidanku. Kenan daga nan bakin ƙofar gidan naku za mu riƙa leƙe abin da ke faruwa, kuma za mu riƙa ganin hanyar da za mu yi mu cutar da ku. Abin da ke faruwa ne. Kenan mu tashi tsaye da kanmu, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da haɗin kai, mu ci gaba da kama ma shugabannin namu. Duk inda shugabannin nan suka ɗora mu, mu tsaya a nan, mu ji abin da suke faɗi. Wannan su sun sai da rayuwarsu ne saboda mutuncin waɗannan ƙasashen namu, saboda mu samu incin kanmu na ainihi, ba wancan na takarda ba da aka bamu. To ya za a yi ƙasa wadda take cin incin kanta, waɗansu sojoji su zo su mamaye ta, a turo waɗansu sojoji su zo su yi intervention a cikin ƙasa, babu wani mandat kin ONU, babu mandat kin komai, kuma duka waɗannan gashi da suna communauté internationale tana kallo ta yi shiru abin da ke faruwa a Benin, kamar yadda suka yi shiru abin da ke faruwa a Sudan? Saboda baƙaƙe ne, a yi ta kashe ku, tunda ku ba ku san ciwon kanku ba. Baƙaƙe ba ku san ciwon kanku ba. Kenan a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku, babu ruwansu. To wannan yaƙi ba a fara shi ba, ina gaya muku. Wannan turawan nan sun rantse sai sun dawo sun sake recoloniser kinmu. To mu kuma fa wani matakai ne muka ɗauka? Wani matakai muka ɗauka na ganin hakan ba za ta yiwu ba? Ha? To Allah ya sa mu dace, mu tashi da addu'a, mu tashi mu rungumi shugabanninmu, mu tashi duk wani abu da muka gani wanda zai cutar da mu, mu zo mu yi dénoncer shi. Su yanzu kun gani, sun gani dai suna nan, waɗannan ƙasashe na AES suna nan sun yi perdre su.
Yanzu inda suka ga ƙasashen AES suna ci gaba, ana yunkurin a huddo kuɗi, ga bank da aka buɗe ta AES, ga kaza, sojoji na AES, ga shi dai tahiya tana tahiya. To shine suke gani wannan gara duk yanda za a yi yanzu mu zo mu kawo musu matsala, duk yanda za a yi mu kawo musu matsala, duk hanyar da za su bi za su bi. To mu kuma fa tsaya za mu yi? Dole ne mu tashi, mu tashi mu kama ma waɗannan shugabanni uku na waɗannan ƙasashe na AES, kuma mu tashi mu haɗa kanmu, mu ci gaba da addu'a. Wannan shi kaɗai ne zai ba mu nasara. To Allah sa mu dace.